Cin amana ta kai ga mutum ya zo ya kama matarsa tana alaka da wani. Wata ta je asibiti, likitan da yake duba ta kawai sai ta ce tana son sa. Likita fa da yake duba ta, shi yake duba ta 'yan matsalolinta, kawai sai ta tura mai ta ce tana son sa, kuma matar aure. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wata ta nemi almajirin gidanta malam. Almajiri, ki duba almajiri fa dan Allah, mai mata shara ta neme shi. Wata direban gidanta nema. To wata kan lalacewa ma 'ya'yan mijinta ta nema, 'ya'yan miji, samarin gidan, 'ya'yan mijinta su ta nema, take musu text na soyayya. Iyayena mata, dole ku wahala. In dai ba ku gane sirrin zaman aure ba, za ku wahala, za ku wahala. Mutum ya zo ya kama ki kina alaƙa da abokin shi. Wani ya yi tafiya zai je kwas, aka buga masa aka ce ai kullum abokinka wani sai ya zo ya ɗauki wanci. Bai rasa, bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, bata rasa kaza ba. To ya za ku samu? Bara ku samu matsala ba. Ba ku bari mazan ku taɓa wayoyinku saboda rashin gaskiya a cikin wayar. Na da kina da sirrinki, amma akwai abin da ba ku bari a gani saboda kuna da bestie, kuna da boyfriend. Akwai bestie, akwai boyfriend, abokinta, masoyinta, mai ɗauke mata kewa, amma fa ba mijinta ba. Duka wannan ƙunshin yana nan a cikin gidajenmu yau da gobe sai Allah. Da haka wani yana rayuwa ne kawai shi a sama yake, a ƙasa yake, ya kasa ganewa. Ku gyara, ku kyautata. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Iyayena maza, ku riƙe matanku da kyautatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe muku hanyar samun aljanna da yin wannan aure. Duk mutumin da ya taimaki matarsa, ya sauƙaƙa wa matarsa, ya kyautata mata, ya faranta mata, ya samu dalilin shiga aljanna. Kare in ka bashi ya ci ya sha, Allah iya yarda da kai, zai baka aljanna. Tinkiya ka bata ta ci ta sha, Allah zai baka aljanna. Ina ga ka ciyar da matarka, ka shayar da matarka, ka bata wurin zama, ka kula da ita. Baka da asara dan ka yi mata cefane mai kyau, baka da asara dan ka sai mata gida mai kyau, baka da asara dan ka sai mata mota mai kyau, baka da asara dan ka sai mata sutura mai kyau, baka da asara dan ka kai ta aikin hajji da umra, baka da asara dan ka tafi da ita ƙasashen da kake tafiya. Ka inganta matarka sama da yadda kake inganta motarka. Motarka tana cin kuɗinka miliyoyin kuɗi, amma matarka ba ta iya cin 5,000 ɗinka. Anya akwai hankali akan wannan? Kana yi wa motarka fenti, ana wanke motarka, kana canja mota duk bayan lokaci kaza, amma matarka ta rokoɓe, ta lalace, ta zube, ba wurin zama na ƙwarai, ba abinci mai daɗi, ba zance mai daɗi, ba faranta rai, ga shegen yawon tsiya, ba ka zama a gidanka.